Akan Gaskiyata, babi na 79. Bismillahirrahmanirrahim. Ko na dawo gida ne? ‘Yar dariya ta yi, wadda ta daɗe ba ta yi ta ba, ta ce, "A'a Sadauki, gara ka zauna a ofis. Kullum burina bai wuce ka kawo ƙarshen azzalumai ba. Idan ka yi hakan, ‘ya'yanka ma za su yi alfahari da kai. Hakan zai kuma tabbatar musu mahaifinsu jarumin jarumai ne, 100%. Ni mai ƙarfafa ka ce, ba mai raunana ka ba. Ko da yaushe addu'ata na nan biye da kai. Ni dai burina kada ka bar azzalumai su yi barci mai daɗi. Ka hana su dariya da farin ciki. Allah ya dafa maka mijina, abin alfaharina ni da al'umma." Ɗif ta kashe wayar. Zabura ya Khalil ya yi daga kwancen da yake yana sauraron ta. "Please, kar ki kashe." Ina, har ta kashe. Cikin hanzari yake kiran namba ɗinta, amma an ce switch off. Ya gwada ya kai sau huɗu, amma maganar ɗaya ce, a kashe take. Mai da akalar kiran ya yi a kan Amma. Cikin kwakwazonta ta amsa. Dama Amma bata iya waya a hankali ba. Kowacce lamba da alamar da ta yi wa mutum yanda za ta gane. Don haka Khalil na kira ta gane shi. "Iro, kai ne da rana tsakar nan? To ya ofishin naku ne?" Dafa kansa ya yi, a fili ya ce, "Wayyo, na fa kirawo uwar kwarmato. Yanzu sai ta haɗa min mutane a gidan duka. Wai Iro, ba ka ji na ne? Alo Iro, ni fa ba na jin ka. Ina ga network ne. Ka sake kira na kawai." Ta aje ba tare da ta yanke wayar ba. Tsaki ya ja ya yanke wayar. A fili ya ce, "Kai, tsohuwar nan akwai kwakwazo. Zubaina kenan. Tuni Amma za ta saka ƙwaƙwalwar mutum tarwatsewa. Shi kawai inda yake son ta akwai tsage gaskiya." Komawa ya yi ya kuma lafewa jikin kujerar. Kalaman Aisha sai kai kawo suke a zuciyarsa. Ya rasa me take nufi, ya kuma kasa fassara su. Amma tabbas kalaman nata sun fi kama da na mai gugar zana. Oh my God, wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya yau haka ya raba hankalinsa biyu a ofis. Rabi kan aiki, rabi wajen fasa kalaman Aisha da son fassara su. Amma har kusan 11 na dare da ya kai bai samu fashin baƙi ko da guda ɗaya ba. Wajen ƙarfe 1 na rana sai ga Hajiya Kaltum ta zo yi ma Momi barka da tashin baƙi. Bata san abin da ya faru ba ita, saboda ta yi tafiya zuwa wata ƙasar tun washegarin bikin su Mufida. Wani aikin ƙungiya ne ya kai ta. Tunda ta shigo falon ta ga sauyin fuska ga aminiyar tata. Bata damu ba, ta zauna suka gaisa. Momi ta ja ta suka tafi ƙuryar ɗaki kamar yadda suka saba, saboda ba ta so yaranta su fahimci komai. Babu ma kowa daga ita sai Zuwaira da Mashi'a mai aiki. Ganin ma ta yi baƙuwa, Anty Zuwaira ta ɗauki gyalenta ta fita nan maƙwabtansu, gidan su wata ƙawarta, ta yi mata sallama. Mashi'a ce kawai a kicin. Ita ma ganin Anty Zuwaira ta fita, su kuma sun shige bedroom, sai ta tura ma Aisha message a kan ta zo. Aisha na kwance ciwon ciki ya ishe ta, ta ga message ɗin Mashi'a, amma don ƙarfin hali haka ta taso jiki ta fito. Hajiya Babba da Hajiya Kaltum na shiga ɗaki, suka zauna a bakin gado. Hajiya Kaltum ta kalle ta. "Uhum, Aminiya, barka da tashin baƙi fa na zo in miki. Ashe 'yan biki duk sun kama gabansu? Kai, alhamdulillah. Daga nan kuma sai na su baby na. Kin san kuwa yanda aiki yayi kyau a Benue? Yara kusan 13 na samo mana, kuma zagaɗa-zagaɗa ne. Wannan karon Kubura ce za ta tafi da su UK. Mun samu sabon dealer ma bayan John. Ha ha ha, aiki fa na kyau Aminiya. Kuɗi sai ƙara zama suke yi. Shi ya sa ban damu da account ɗina da Ibrahim ya rufe ba, saboda ƙarami ne shi. Ni dama ba na zuba zunzurutun kuɗi a bankin ai." Ita dai Momi bata ce ƙala ba. Duk uban surutun nan da Hajiya Kaltum ke zubawa. Bata kula Momi ta yi kicin-kicin da fuska ba. Sai da ta kusa kai ƙarshen aya sannan ta lura. "A'a, Aminiya, wai shin lafiya kuwa?" "Da sauƙi dai Kaltum." "Me ke faruwa to?" "Mufida ta dawo gida tun kwana 5 da suka wuce.
Wata zabura Hajiya Kaltum ta yi, ta gyara zamanta sosai tana fuskantar Hajiya Babba. Ki min dalla-dalla mana yanda zan fahimta. A faɗace Hajiya Babba ta ce, "Ai dole ne na miki dalla-dalla kuwa Kaltum, domin ta silar Habibu aka sako min ɗiyata. Habibu ya yaudari Mufida ya ɗirka mata ciki. Wannan ne dalilin dawowarta gida har da saki." Habibu kuma? Habibu na dai ya yaudari Mufida da girmanta? Shekarun Mufida nawa a duniya, Hajiya Laura? In ce 27. Yanzu mai shekaru 27 ne a duniya za a ce an yaudare shi? Please, babu wannan a tsakaninmu. Idan har cikin ya bayyana jikin Mufida, kuma ya kasance na Habibu ne, to tabbas da haɗin kanta. Amma babu batun ya yaudare ta a nan. Idan ma gaskiya kike so kawai mu jingina laifin kansu su duka, amma ba wai shi kaɗai ba. Ke Hajiya Kaltum, wallahi ki iya bakinki. Zan ɗauki komai a rayuwa, amma banda wulaƙanta rayuwar 'ya'yana. Ya ina gaya miki magana za kina gaya min babu daɗi? Ke ma kin san wane ne bunsurun ƙaninki ai. Laura. Saka ma bakinki linzami wallahi. In har Habibu bunsuru ne, ai Mufida ma akuya ce, tunda ba har cikin gida ya zo ya mata fyaɗen ba kuma. Aisha da ta shigo ɗakin da sauri ta ce, "Kai surukata, ku yi a hankali mana, kuna ɗaga murya da yawa fa. Ga shi ya Khalil yana gida, ku yi maganar ƙasa-ƙasa surukata." Sai kuma Aisha ta sheƙe da dariya. Daga Hajiya Kaltum har Hajiya Babba mutuwar tsaye suka yi. Sun ma kasa ce ma Aisha uffam don mamakinta. Hajiya Babba ce ta harzuƙo za ta shaƙe Aisha. Da sauri Aisha ta ɗaga mata hannu tana ja da baya. "A'a fa surukata, kar ki yi wannan kuskuren. Akwai jikanki a nan." Ta nuna cikinta. Sannan taɓa ni babban kuskure ne da zai iya ɓallo ruwa fa. Ni dama shawara na zo ba ku. A ganina da ku zauna tada jijiyoyin wuya kan kyautar jika da Allah ya ba ku, gwamma ku lura da abin da ke tunkaro ku fa. Ku yi azamar bincika ina Kubura. Yau tsawon kwanaki 3, ita da ta ce za ta je Lagos ta yi kwana ɗaya. Sannan ke kuma ƙawar surukata, ki bar tada jijiyar wuya a kan babe guy, ke ma ya sama miki jika kuma ɗa a jikin 'yarki Baby. Please and please, aminan juna, a bar faɗa fa. Kun san masu iya magana na cewa sharri ɗan aike ne, duk kuma inda ka aika shi sai ya dawo ya sanar maka ya je. Bye. Har Aisha ta fita ta dawo. Oh, wallahi na manta suruka. Dama ina son faɗa miki ne idan za a siya ma Mufida kayan haihuwa, a tuna da ɗan jikalle. Ta yi maganar tana nuna cikinta. Ta fice tana 'yar dariyar mugunta. Rasa wanda zai iya motsawa a cikinsu aka yi. Maganganun Aisha sun gama dukan zukatansu. Kowanne a rikice yake. Hajiya Kaltum ta kalli Hajiya Babba, ita ma kallonta take yi. "Aminiya, da gaske yarinyar nan take yi? Habibu ya yi ma Baby ciki? Kuma an kama Kubura?" Cikin marairaicewa Hajiya Babba ta ce, "Aminiya, ban sani ba, amma ina mamakin rashin dawowar Kubura dama, don kwana ɗaya ta ce za ta yi. Ga shi tun da ta tafi ba ta kira ni ba." Hajiya Babba ta yi maganar tana zama a gado jaɓar. Ita ma Hajiya Kaltum zubewa ta yi. Sai zufa suke yi kamar babu fanka a ɗakin. Jiki na rawa Hajiya Kaltum ke neman lambar Kubura, amma switch off. Ta gwada ya fi sau 30. Mai da akalar kiran ta yi kan wata mata. Ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Kubura ta zo?" Daga can aka sanar mata ba ta zo ba. Amma tabbas sun ji ƙishin-ƙishin cewar an kama ta. Ai zabura Hajiya Kaltum ta yi ita da Hajiya Babba. Kowacce ta rasa inda ke mata daɗi. Sai faman zagaye ɗaki suke yi su duka. Sun rasa ma wanne tunani za su yi ne. Zuwa can Hajiya Babba ta ce, "Aminiya, miye mafita? Wallahi Aminiya kaina ya toshe. Ki bani nan da gobe. Ina so na je na binciki Baby yanzun nan." Ok, sai kin dawo. Tunda Aisha ta koma ɓangaren Amma, Yanayinta ya canza. Da ka ganta za ka san tana cikin farin ciki. Har dai Amma ta kasa haƙuri ta tambaye ta. Murmushi Aisha ta yi, ta ce, "Babu fa komai, Amma." Amma bata sake cewa komai ba. Tunda Ya Khalil ya bar ofis, bai zame ko ina ba sai sinima. A bakin ƙofa ya tsaya. Duk wani mai shiga da fita a kan idonsa ne, shi da Tahir da Yusuf da Joseph. Suna nan tsaye kuwa, sai ga Babe Guy da 'yan mata guda biyu, sai kuma abokansa. Cikin nishaɗi suka karɓi tiket suka shiga. Su ma su Ya Khalil suka karɓa a sannan. Su Habib na gaba, su Ya Khalil na bayansu. Can kallo ya yi nisa, Habib ya miƙe zai je fitsari. A sace Yusuf ya bi bayan shi har toilet ɗin. Habib na cikin fitsari, Yusuf ya shigo. Juyawa ya yi ya ɗan kalle sa ya janye idonsa. Yusuf ya ɗan yi kamar shi ma fitsarin yake yi. Habib na gamawa, Yusuf ya yo kansa, ya je ya tare ƙofa. Cikin kallon sama da ƙasa Habib ya ce, "Malam, lafiya kuwa?" "Da dai sauƙi. Dama zan faɗa maka ne. Ka san an kama Kubura kuwa?" "Kubura fa ka ce? Wasa ko gaske?" "Me zai sa na maka ƙarya? Idan kana son tabbatarwa, zo mu je ka gani." "A tunaninka, kai tsaye zan yarda da kai?" Cewar Habib. Murmushi Yusuf ya yi, ya zaro waya a aljihunsa ya nuna masa ƙaramin bidiyo lokacin da ake kama Kubura. Ya ce, "Budurwata ce, da kanta ta turo min bidiyo ɗin nan kafin su ƙwace wayar. Ka ga saƙon da ta turo min akan na neme ka mu tattauna yanda za a kuɓutar da ita." Karɓa Habib ya yi ya duba saƙon. Tabbas namba ɗin Kubura ce. Babu musu ya bi bayan Yusuf har waje. Suna zuwa jikin mota ya faki idon mutane ya shaƙa masa abin da ke cikin hanky ɗinsa. Tuni jikin Habib ya saki, ya silale zai faɗi. Yusuf ya yi saurin tura shi mota ya rufe. Sannan ya kira nambar Khalil ya ce aiki ya kammala, su fito kawai. Ɗai-ɗai suka rinƙa fitowa, sabida tsaro ba tsoro ba. Daga nan Ya Khalil gida ya wuce. Yusuf da Joseph kuma suka wuce station don su kai Habib. Sanda ya shigo gidan ma, su Amma har sun rufe ƙofa, alamar sun yi bacci kenan. Ɓangaren su ya wuce kawai, shi ma ya yi duk abin da ya dace ya kwanta. Har yau maganganun Aisha suna masa yawo a ƙwaƙwalwar kansa. Hajiya Kaltum kuwa tana zuwa gida, ta tasa Baby a gaba suka je asibiti. Gwajin farko ya nuna Baby ba ta da ciki. Ajiyar zuciya Hajiya Kaltum ta yi. Hankalinta ya ɗan kwanta, suka dawo gida. Mamakinta Baby ta yi ta yi, don ba ta san ma'anar gwajin ciki da Ammi ta kai ta aka yi mata ba. Hajiya Kaltum ba ta san cikin yana jikin Salima ba ne ba. Aisha ta yi yawo da hankalinta ne kawai. Yau dai babu laifi, Aisha an ɗan tashi da ƙarfi-ƙarfi. Sai dai tun da farar safiya ta tashi da jarabar son rake. Amma na zaune a falo tana shan kunun tsamiya. Ƙa'ida ne, kullum safiya sai ta sha shi. Idan 'yan tsiyar ma na kanta, sai da ƙosai. Haka take cewa ta gaji da waɗannan maiƙon banzan. Aisha ta fito daga ɗakin Amma, da ka ganta, ka san duk ta rame, sai uban haske da ta ƙara. Har wani yalo-yalo take yi. Kusa da Amma ta zauna tana sauke numfashi. Amma ta bi ta da kallo. "Sannu Indo, kai wannan ciki na baki wahala. Ga shi Allah ya haɗa ki da birkitaccen miji. Ni tsoro ma nake yi, kar ki haifo irinsa." Murmushi Aisha ta yi, ta ce, "Kai Amma, ke dai kullum kin taso Ya Khalil a gaba, ke ma fa doguwar ce. A wajenki ma ya kwaso tsawon ai. Ni ba ma wannan ba, ina zan samu rake don Allah Amma?" Amma ta karɓi kununta tana taɓe baki. "Kai wannan ciki naki ya cika shegen hange-hange. Shi ya sa na ce miki ina tsoratar miki haihuwar irin Iro. Don ya halin cikinki, ya halin dogon banzar can." Baki Aisha ta turo gaba. "Duk ki gama faɗa sai na sanar masa gulmarsa da kika yi." "Gulmarsa da kike yi? Yo, ki faɗa mana. An gaya miki tsoronsa nake ji? Daga ke har shi sai na haɗa ku na yi ƙuli-ƙulin kubura da ku." Dariya sosai Aisha ke yi, Haka ma Muslim da ya shigo kusan mintuna 4 maganganun Amma a kan kunnensa suka faru. To masu sauraro.